الله أو ادفعوا. قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم. هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان. يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم. والله أعلم بما يكتمون. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا. قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 17 ga watan ɗaya, watan Al-Muharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin suratu Ali Imrana, aya kuwa ta 165 zuwa illa masha Allah. Na'am. Taharimul subhanallah. Hudu kenan shahiduhu. Me ya ce? Eh? Eh, ahadul ashabi ja'a bi shirakin aw shirakaini, shakkan mai riwaya ne. Sai ainihin ya zo da hancin takalmi ɗaya ko kuma ya kai hanci biyu ba. Faƙala Rasulullahi ce tabbas shirakun aw shirakaini min nari. Nan hancin takalmin nan da mutum ya ɗauka guda ɗaya ko kuma biyu ɗin nan, to na wuta ne. Ranar alkiyama zai zo ta su a matsayin wuta. A matsayin wuta. To ai daɗin na da kai sai ka sa da ake ka ƙyale. In na tsaya wata ran ka ce bai isa ba. In aka je iya abin da ke na ka ce yayi. Eh? Eh, to da bai dawo da shi ba fa. Eh, da wani ma mai shi ya dawo da shi. An kuma ba haka ne ba zai zama masa wuta gobe kiyama. Mai shiri ma zai ɗauka. Kaga karatun haka ya shafe ka. Inda wani hancin takalmi da ka ɗauka na masallaci, inda wata buta da ka ɗauka ka kai gidanka, inda wani ceburi da ka ɗauka ka mai da shi gidanka, inda wani katako da ka ɗauka ya koma gidanka, Inda wani littafi da ka ɗauka ya koma gidanka, kaga kayan al'umma ne kai kaɗai kake ɓanta da shi. A'a, abin nan kaga ya ce wanda ya biyar dan Allah shine mai baka na kai tafsiri. To an tafsirin da ka sai a nuna wanda ma ba a yi da shi ba zai gani. Darajatu har aka kawo darakat a cikin tafsiri. Ka gani ne kamata in tambaya yau in ce menene darajatu? Menene darakatu? Kaga kawai labari da ta yi ba don da kila akwai wanda ya riƙe ba. Mu ciki aka yi bayani ga darakatu ga darajatu. Mutane muta bayi nuna. Ko to kuma ya me dawo da darajatu? Kum da an faɗi masu daraja. An faɗi masu darakat. Darajatu yan aljanna ne hawan hawa. To hawan suna gaban wani. Darakatu yan ƙasa ne. To kaga yi da jin yan ƙasa kasan su suwaye. Darajatu kuma kasan suwaye masu martaba.
Kalmar
Mai radawo.
can cikin
Ruga kukan dabbobi ne. Ruga wannan abin da ake koya yan bakin kogi ne. Ruga'un kukan saniya kenan. Menene kuma? Sahilun kukan doki kenan. Awa'un kukan kare ko haushin kare. Za'irun kukan sautuka ne. Wannan dukkan wuce wannan tambaye duk yau dai baka yi tambaya ta kirki ba duka. Gano baka gaba ɗaya yanzu ne kawai ka ɗauko littafin ka ga ana tambaya kai ma sha'awa ta kama ka kama tambaya. Amma ta ka bi wannan bai da za a ce baka gano shi ba. Subhanallahi. Kullum idan an yi abu da ɗiminsa za ka yi shi. Idan har muddin ka ajiye, mun yi fasahan ma raguwa take. Raguwa take hatta yara da ta masu himma ɗin. Da akwai wani nan ya wani yaro har ma sun yi abun nan in dai za a yi tafsiri ana gama zai iya ɗora shi. Kaga sun yi ƙoƙari. Da ana tafsirin na me yake da suna na azumi muna gamawa za ka sun fita can cikin aji sun ɗora. Wanda aka yi sai sun maimaita shi. To in ka gama yawon ka ka zo za ka yi to me za ka tuno? Komai ya watse. Awalamma asabatkum musiba. Shin duk wani masifa in ta same ku, duk wata masifa da ta same ku, kada asabtum mithlaiha. Kun samu ninkinta. Hatsarin da kuka shiga ciki, ma'ana abun da aka yi muku ɗin nan kun samu ninkinsa. Da wannan zamani, duk zamanin da duk aka ce ga wata musifa ta same ku, to in an je an dawo asabtum mithlaiha. Hadda ka tabbas kun samu kwatankwacin ta biyu. Tamam, mutum na da mantuwa. Ashe abin da ke kallo riba yau dai in ana bashi abinci yau ba bashi abinci ba bai san ba an rasa ba. Bai san cewar kaza ba kawai dole ne inda duk shiga. Baya duba aikinsa ba gashi yanzu ba babu ruwa duk mun rude. Ciwo yanzu muka rude da babu ruwa. Amma dan ana kiran mutane zuwa ga Allah, zuwa ga Allah, kowa ya ɗauke kansa ne na da uzuri, ni na da uzuri. To tafi kana da uzuri, gonan ka ta bushe. Yanzu ma kana da uzuri, ba wanda zai je roƙon ruwa. Duk mu zauna mu halaka. Lokacin da duk ana mutane maganan addini, maganan addini na da uzuri. Shi na da uzuri, lokacin sallah yana da uzuri. Ga maganan addini za mu yi kaza, a'a yana da uzuri. Don dai Allah Allah ne. Saboda kana ana duba dabbobi, ana duba menene, hatta ƙwaran ƙasa, tururuwa, tsuntsaye.
Idan ba abinci sukan tsine wa ɗan adam. Kai Allah tsine wa ɗan adam. Sakamakonsa aka hana mun abinci. Kuma dabbobin nan ku duba yadda suke da hankali. Da menene ɗinsu. Ibada ne kaɗai za ka ga ainihin abin nan, ko da ibada suna irin tasu. Dutsen ina irin nashi, tsuntsu na irin nashi. Amma mun karanta a nan duk masifa idan ta samu abin nan irin wannan fari, idan ya faru a gari to sakamakon laifukan mutane ne. Saboda haka nan laifukan mutane ne suka janyo tsuntsaye da ƙwarin ƙasa, shanu suna cikin yunwa, babu ruwan sha, wane ne kowa ya koma kai na tsina ɗan adam. Zunubansa ne yasa Allah ya fushi. Har tururuwa na ce Allah kada ka halaka mu saboda abin da wawa yake aikatawa. To duk lokacin da musifa ta same ku, za a gani kada asabtum mithlaiha. Shekara nawa ana samun ruwan, ana samun ruwan, me aka yi? Qultum anna hadha. Ce ta ina wannan ya zo? Muna sallah, muna azumi, har cikin mu masu cire zakka, kai muna ma cire zakka. Baka gaba yau muna guda uku nan da muka gama ƙarshen su, dalilin da isa aka yi musu haka ba su fita ba, an je aiki ba su je ba. Duk wani zagaye-zagaye mu ƙyale shi. An sanar da aiki ba su je aiki ba. Saboda haka nan kawai aka zo zo kai bayanin me yasa baka je ba, ki je ban da uzuri. Da gangan nake zuwa. Ba wani shaiɗan, ni ma shaiɗanin kaina ne. Kai fa ce ni ma haka, kai fa ce ni ma haka. Sauran suka yi ƙarya suka sha. Wannan aka ce to ku tafi. Yadda kuka faɗi gaskiya gaskiya ku tafi da ku. Sai ran da Allah ya zo ya ce ai magana da ku, daga mu daga yau mu ma ba mu ba ku. Duk wani wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ka sake magana da su. Shiro yau magana za ta warware, gobe magana za ta warware, satin nan magana za ta warware, ina wata ya wuce ba ce musu komai ba. A kullum abun ƙara ma zafi yake. Yau doka kaza, jibi doka kaza, ta kai ga ma doka an aiko cewar kada matarsa ta sake yarda da shi a matsayin mata. Shi wannan mutum mutumi ne. Kaga na farko ba su yi kisan kai ba, in ji Hassan al-Basri. Ba su ci amana ba, ba su yi sata ba, ba su yi zina ba, ba su yi luwaɗi ba, ba su ci amana ba. Ga inda suka shiga, yaya yau da yaya wa'annan masu cin amana ga sunan la tu'addu wa la tuhsa. Aikinsu laifinsu guda an je aiki ba su je ba. Annabi ya fita yaƙi kuma ya gaya musu za a fita. Ya faɗi wa kowa za a je yaƙi, mutum ya ƙi. Bai zo ya nemi uzuri, bai zo ya yi kaza ba in yana da uzuri. Tunda akwai wanda zai ce yana da uzuri a ce a'a bai yi ba. Kai mu je kawai. Abin da same su kenan. To saboda haka nan a wannan kullum suna kallon shi, kun samu ninkin sa biyu, ai kun yi nasara biyu kamar wannan. Sannan aka ce banda ma wannan ka faɗa qul huwa min indi anfusikum. Daga wurin ku ne. Astaghfirullah. Idan ka duba ka duba mu yanzu sai ka ce na yan laifuka ne. In ka kwatanta da laifukan mu yan laifuka ne. Laifin da suka yi suka saba wa umarnin manzon Allah. Ya zube su kan dutse ya ce kada wanda ya bar wurin sai an gama, sai na zo da kaina na ce ko na turo da kaina na ce ku bar nan. Ku zauna nan. To ai malam kowa ma zai gane ba dama mu canza. Inda zai gama yaƙin ya tafi gida ya bar mu ya mu zauna nan. Sai akwai abin da ya sa. Amma kawai da suka ga abin da suka gani hawansu sai suka sako, dubi abin da ya same su. To yi mu sako nawa muka yi. Abin da muke aikata ya cancanta halaka ƙasan gaba ɗaya.
Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi idhnillah wal ya'lamal mu'minin. Abubuwan duk da suka same ku ranar karon batta, ran da aka yi faɗan Uhud, fa bi idhnillah, wannan umarni ne na Allah, Allah ne ya ce ayaka. Wal ya'lamal mu'minina, don ya san mu'minai a ciki daga kafirai, ko ya san mu'minai daga cikin munafukai. Wal ya'lamal ladina, don sai an samu matsala ake gane munafiki. Ba ka sani kana da masoyi ko kana da maki, ka bari musiba ta same ka. A ran nan za ka ga mai son ka, ran nan za ka ga mai ƙin ka. Daga shawara da ake badawa, wannan ai kaza, wannan ai kaza, kai ba lokacin kallo kake kawai, ina mutum. Wal ya'lam alladhina nafaqu, kuma Allah ya yi wannan jarrabawa don ya san munafukai. Ma'ana sani na bayyane. Ya halicce su suna yin munafunci don a bayyana su kowa da kowa ya san su. Sai dai ga falalu, duk abin da munafukin zai su ba su gani ba, su ba su sani ba. Usulubi ne kawai, salo ne da munafiki ke badawa, wannan iya gwaninta ne. Wakila lahum, aka ce musu ta'alau, munafukan kenan. Qatilu fi sabilillah. Ayi fada, ku yi faɗan don taimakon addinin Allah, ɗaukaka ga addinin Allah, ga manzon Allah a cikin faɗan. Idan ma kuka ga ba za ku iya yaƙi ba, a widifa'u. Ku zo kawai ku tsaya. In ma ba za ku yi faɗa don ɗaga addinin Allah ba, to ku kawar da abun kunya. Idan wa'annan suka ci mu da yaƙi, za su kwashe matanmu, za su kwashe mana yaya, sai dai kowa ya bi sayo ɗansa kasuwa. To ku zo ku kare kanku, a kare da kunyata. In ba za ku yi faɗa ba saboda addinin Allah, ba ruwanku da shi, to ku zo a yi faɗan kare kai. Qalu law na'lamu qitalan. Inda mun san faɗa za a yi, lattaba'nakum. Wato har yanzu suna kallon wannan wata farfaganda ne, ba faɗa za a yi ba. Wannan ba da gaske ne ba wannan kalma. Qaribun ne zahirun gairu murad. Khafiyun menene ba'idun khafiyun huwa al-murad. Har da mun san faɗa za a yi ba, wani akwai abin da suke so. A lokacin nan sun fi dab da kafirai, so suke kafiran su yi nasara. So suke kafiran su yi nasara. Kamar suna da wani shiri tsakaninsu da kafirai, suna yin da waje in an zo yaƙin ku fice kawai. Hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil imani. Su mutanen nan aqrabu lil kufri yawma idhin. Sun fi kusa da kafirai. Minhum daga gare su lil imani ga masu imani. Sun fi kusa da kafirci daga imani. Nesa suke da imani. Hum lil kufri yawma hum aqrabu lil kufri, sun fi kusa da kafirci a ran nan. Minhum daga gare su lil imani ga imani, maimakon badalin imani. A yaquluna, magana suke suna faɗi bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Wancan magana wanne irin yaƙi na wani alamun kitalan ga an fara kashe mutane, ga askarawa, ga menene, mutum ya zo daga uwa duniya tsakanin kilomita 500 ya zo ya zube kayan faɗa, ko kuna zaune cikin gida kuna gaba faɗa za a yi ba. To me kawo su? A inna hadha la shay'un yurad. Kuma dole wanda yake magana kullum ka kalli zahirin magana. Ba ka kallon zahirin magana, za ka dubi an yi magana ka ga manufanta. Me wane yake nufi da wannan magana tashi? Sai dai fa kada ka dinga kuskure fassara. Dole ne mutum ya magana. Ba haushe na ce kukan kurciyar jawabi ne ga mai hankali. To amsa take badawa ko jawabi take wa ainihin menene ɗinta, ba kuka ba ne ba. To kaga mutum ya yi abin da ya aikata sai ka kalle shi, ka san shi, yaya lamari Za ku gani ko tambaya na fi son in ga mai tambaya. Da za ka taimake da yanzu za ka yi tambaya in kana lungu yadda ka zauna ba to ka miƙe tsayin ganka. Yanzu kila irin amsar da zan baka amsa hatta da irin jikinka da irin menene ɗinka. Na fi son ganka kusa kusan kalle ka da kyau. Daga nan in san komai zan gaya maka don kada in baka amsan da bata dace da kai ba. Kila kana miƙewa na ganka da kaya mai kyau alama ɗan kasuwa ne. In kana miƙewa na ga rigarka daban wannan daban. To na san kai ma daga garin da ka bullo daga garin mu kake. Ka ga riga na daban, wannan daban, hular daban. To shi kenan ka ga irin amsan da zaka bashi, zaka bashi irin amsar shi. Wancan ko ya cikakken shiga sai ka bashi irin amsar shi. Sai a fi dacewa. To don haka mutane na magana ba maganan za ka kalla ba, in juninka kalmar magana za ka bi, to ko za ka bi gayyan munafukai. Za ka bi gayyan munafukai. Wallahu a'lam bima yaktumun. Allah na sane da abin da suke ɓoye da shi, ko kuma Allah ke sane da abin da suke ɓoye da shi. Musulmai sun hango Allah ya tabbatar musu da hange, ya tabbatar musu da hangensu. Lalle waɗannan mutane shay'un yuraduna bihi. Alladhina qalu li ikhwanihim. Ai kaga tun don sun koma ba mamaki. Tuntuni suke cewa ƴan uwansu illa kawai yaƙin an riga an fita da kunya ba su fita ba suka dan fita. Amma suna cewa ƴan uwansu ainihin li ikhwanihim wa qa'adu, ainihin suka zauna ga waqadu law ata'una ma qutilu. Ainihin da sun min bita ta mu suka zauna da ba kashe su ba. Kaga wata shubha. Kaga sun karya yaƙin gaba ɗaya, sun ɓata ma tafiyar manzon Allah gaba ɗaya. Duk wanda aka kashe fitar da shi aka yi, fitar shi ta ja masa. Ai kaga da yake mu Allah ta'ala ya taimake mu, tallabawa ce daga Allah. Ba daga gare mu ba, sai Allah ya tsare duk zuwa gonan da muke ba taɓa mutuwa ba. Ba a taɓa zuwa gona noma ya kai su aka kama wani mutum ba. Mu ne ma gararin mu ya kai mu duk gewaya muka je, kuma Allah ya rufe asari imu imu ne duk cikin mu nan wanda aka kashe ba matsala. Cikin mu duk wanda aka kashe an yi daidai ba matsala. Sai dai kila Allah bai yarda da ayyukan mu ba, da mun yi shahada. Ne sai mu kama hanya muka dawo. Qul fadra'u an anfusikum al-mauta. Har kuna bawa wani shawara kar ya mutu. Idan yayi kaza ba zai mutu ba, to ku kare wa kanku mutuwa. Ba wai ƴan uwanku ba, ba mutanen ku ba, ga yadda za su yi kar su mutu, to kuma mutuwar za ku yi. In ku haka za ku iya hana wani mutu, to ku ba wa kanku shawara kar ku mutu. Fadra'u al-mauta kenan an anfusikum in kuntum sadiqina. In gaskiya kuke na cewa da sun zauna a gida da ba kashe su ba. Wayannan su ne ayoyin bayaninsu ya fito tun kafin malam ya fassara mana. Amma gashi nan yanzu sharhul kalimat. Al-musibatu. Ina gabatar da suna da Hausa ko? Bayan su albala'u. Bone fulatanci ne. Bone fulatanci ne. Eh? Har al-tajaru. Akwai jarbo. Tashin hankali ya kaga faɗa ne yanzu wani ya kamu da ciwo kace tashin hankali. Musiba musiba akwai kalmomi da Hausa ba su da Hausa. Ko fassara ba su da shi. Iyakacin su haka don Bahaushe kaɗan ya rage ya zama Balarabe. In ba don zuwan Turawa ba, da ya zama Laraba ne. Su suka mayar da Ingila ta mayar da mu koma baya.
Suka dawo da mu baya, amma tsakaninmu da ai duk abun da ka sani ana gudanarwa da larabci ake yi. Magana ce kawai ake magana da mutum da mutum ya zai yi Hausa. Amma in har za a yi wata magana da ta shafi gwamnati sai da larabci. Ka dubi wasiƙun Shehu Ɗan Fodiyo zuwa ga Shehin Borno. Larabci ne. Irin wani larabcin da yanzu ma babu shi. Nan take za a rubuta maka wasiƙa irin ta gwamnati, irin ta gargaɗi da kaza, ka san shi ba ƙarƙarin take ba, ko da yake iri-iri ne. A yi labari dogo a shafi, a juya a juya, alabashi daga nan ya kallo shi sai mai da shi waƙa. In waƙa aka tura ita kaɗai ta yi, amma ba a son kawai ba su gane ba. Tunda dai bai bayi ne, ba su gane ba, ba sa jin abin nan, bari a yi musu wanda suke iya ganewa, bari a yi musu hausan kowa da kowa, larabcin kowa da kowa, har ɗan jarida zai gane. Don gidan rediyo ai ba ilimi ne ba, a ina labari ne na mutanen gari, amma ba ilimi ne ba. Ilimi ɗauko littafin fiƙihu, ka je ba dama a karantar da law a gidan rediyo. A ce maka an yi kaza ma'anan shi kaza, A A B B ya kaza kenan, wane ne wane ne kaza kenan, zai ce ka dala ka je kai kayan ka, ko bai shafe mu ba. Ba dama injiniyanci a yi labari, a yi labari da injiniyanci, nisa kaza, kilomita kaza, awa menene kaza, mita kaza, santimita kaza, wane ne wane ne kaza, kwana wace ce mene, ba a karantar da irin wannan. Shine ilimi. Amma labari wane ya yi ba haya, wane ya yi da yi ba haya, ya tura shi cikin baya. To wannan kakuwa da kowa zai gani, da mai tsarki da mara tsarki duk ya gane. To saboda haka nan waƙa sai waɗanda suka goba. Ku dubi nuniya, ga daɗin karatun, amma kafin mu samu wannan mun ci wahala. In an ban mu da baitocin haka azaba ke ci. To amma kaga da kuma to shikenan sai ya rubuta rubutun su bai dalla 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 dalla, amma dai ba dan kai baka da ilimi ba da ban wahala ba. Sai mai da shi da waƙa kuma a tura masa. Shi ma wancan in ya kalla ya kalla, haba mai rubutunsa ya tashi ya maido da kalma da kalma, shi ma ya waƙe na shi. Haka za ka ga takardun. Al-musiba, al-masa'ibu, jam'u musiba, ma yusibu al-insan, abun da ke samun mutum min su'i, na mummunan abu, ma'ana haɗari na haɗurra. Wa aswa'uha musibatul maut, wanda ya fi girma musibar mutuwa. Kaga ba tashin hankali ne ba. In ma da tashi sai an yi dogon fasara za a je kai wanda ya ce an yi mutuwa, ya ce an yi tashin hankali, ce bai yi Hausa ba. Aswa'uha musibatul maut, ƙarshen musiba mutuwa a duniya. Ita ce farkon musiba kuma can a lahira, ita ce farko ɗigon farko a lahira. Ran da ka mutu ka je lahira ka sadu da ɗigon farko a lahira. Nan kuma a duniya ƙarshen wuya mutuwa. Sai ke na gaba, kowa sai ya ɗanɗane wannan. Eh, duniya dai ka gama zagaye-zagaye ɗinka sai ka je kan bala'in ƙarshe, kowa sai ya tsallaka wannan gate. Ya faɗa can. Can kuma kana isuwa shine farkon wahala. Mara rashin wahala, ƙaramar wahala ta farko ta a lahira ita ce mutuwa. Abin da zai biyo baya. To shikenan nan kawai ya mana matashi ya fara mana da tafsirin musiba. Wato kenan za mu ce musiba abin da ke samun mutum na muni, na wahala. Abubuwan da ke samun mutum na wahala su ne musiba. Wadda ifi muni mutuwa. Mitlaiha ma'ana ifaiha. Ruɓanya biyu. إذ قتلوا في بدر 70 من المشركين. Sun kashe mushriki 70 a Badar. Wa asaru 70. Suka kama mutane 70. Da matacce da rayayye wanda aka kama duk ɗaya ne.
Domin wanda bawa kullum ina cikin haɗari, kila a ce kai fito yau yanka ka za a yi. Dole ka fito, kana kuka kana a yi haƙuri, a yi haƙuri, me ake so ka dinga yi? A ce kai ku yanka shi kawai. A wuce da kai. Ko ka bi su lami lafiya ko kuma har ma ta sa. Yadda ake duk bala'insa ka ga sun masa shatale-tale sun tika shi da ƙasa. Ga mai yanka, da lokacin ka duba ka kaddara da mutum ne haka za a yi. Wala ko mutum haka ake masa za a kashe. Hai ina kullum in naje zango wannan zan wuce zangon nan ba na in gasa ina gudu. In ga raƙumi ina gudu. Ga shi dai Allah ne ya halatta. To amma ni ina auna kaina ne. Da fa kai ne ma duk yadda za ka yi. Ka yi ihu, ka yi ihu ina. Sun riga sun kewaye ka kai murna suke. Murna suke. Ka tsaya ka ƙi ka turje. Su yi wani shatale-tale sai dai ka ji ka ƙasa tik. Dandanan su sarƙe ƙafa da hannu. A zo kan kana wasa wukan da za a yanka ka da ita. To ku dubo na harko. Itabar al-ma'asi tunda an ce misilai ko a nan an ƙirga kamammu a matsayin katilan. Al'asiru kamamme ai shi ma ƙasashe ne. An kashe 70 an kama 70 dukkan matattu ne. Katilan. Li'anna al-asira lahu don wanda ya kama shi yamliku qatlahu. Mata sha'a. Mutum ne ya sha ma wani abu yau gashi a hannu ya kwana ai kana jiran kila gobe ne za a yanka ka ko kuma yaushe ne za a yi menene za a yi maka baka sani ba. Falidhalika qala ta'ala qad asabtum mithlaiha. Domin wani ɗan ƙirƙira yana iya cewa to ai 70 aka kashe wannan 70 kamawa aka ce duk da suke. An fita wannan kwanan. Anna haza. Ya wannan ya kasance mana. Mutane kullum mutum na duba nashi ne bai duba aikinsa shi. Ya za a yi mana haka me ya faru? Ta ina wannan abun ya auku? Ai min aina atana. Ko da yake wa'annan su da sauƙi sauƙi mu yanzu kawai idan abu ya bai samu ba kawai sai ka ce Allah ya cuce ka, Allah bai baka ba, kai Allah ya min kaza, ni Allah ya min ka zo ku gani da Allah ku ga abin da Allah ya bari. Amma su wa'ancan suna tunanin akwai abin da muka yi, mai muka yi da Allah mana irin wannan hukunci. Min aina atana hadha alladhi atana min al-qatl wal hazima, na kashewa da watsa mu watsewa muka watse. Fa bi idhnillah kalma bi iradatihi, haka Allah ya tsara. Bi iradatihi ta'ala wa taqdirihi da shiryawansa bi rabtil musabbabati bi asbabiha. Sarƙa fararrun abubuwa da abin da ya farar da su. Nafaqo daga nafiqa ramin me yake da suna ramin dila ne ko kuma ba dila ba ya rami sai dai a ce yanyawo ko ramin gafiya. Ita ce mai nafiqa. Nafiqa qasi'a nafiqa. Idan ta yi rami ana ta yi rami sai ta je can sai ta fara ganin kamar hasken rana. Ya yi fale-fale a hankali za ta yi shi kamar mutum. Sai ta dawo ta yi kwanciyar ta. Nan ta yi kasi'a a baya shine datsiya. Tafiya ta iya datsiya. Ta dandaɓe ta dandaɓe in ba masaninta ba sai ce kayi rami ya ƙure. To amma kai ma mayan kanka ne in ka haƙa kauce rami ka kalli rami sai ka toshe shi akai ga alaman wannan sabo ne. Ka dinga kakula, ka dinga kakula. Maita in ta yi maita ƙasar da kakula sai ka ɗiba ka kalla sai ka ga da gashi a ciki. Daga cewa mai ramin na ciki. Ma an tadda ita an gama. An tadda ita tun da duk da ka ga wannan datsiya to tana kusa kusa.
A sake jamfanya. Yayi abin nan ƙarshen ta sai dai wani lokaci kuma kana nan kana kulawa, kila ma maciji ta toshe a wani ta wani wuri. Don haka ta kan yi ka kula ka gan shi, shi kuma ya leko ka. To duk da haka mayan gafiyan ya kashe maciji, ci gaba da bin gafiyan tana ciki. Don suna zama a gida ɗaya. Idan ka same ta kuma ta ji lallai ba sarki sai Allah, ga kanan ka hauro wurin, kawai in ta daki kanta a can mallah sai ta bazama cikin daji. Shi ne ake cewa mai ƙofa ɗaya wawa. Ɗakin ka kai ƙofa ɗaya. Mai gida ɗaya na raiga kenan, mai gida ɗaya wawa, mai ƙofa ɗaya wawa ne. Dabba sai dai mu koyi dabara daga dabba. Kana da ƙofa a nan, kana da ƙofa a nan, waccar ƙofa ta biyu kyanta ba wanda ya santa. Ana nan ana haya haya haya, abba ka kulle ta can. Wato mutane dole ce ake. Dabbobi su fi su fasaha. Kai ɗaki guda ɗaya in kasa haka kulle masa ka hutar da shi. Ya zai ɓalla ƙofar lafiya lafiya, in ka jana ɓalla maka ƙofa lafiya lafiya ba tsoro. To ai sai dai ka lafiya. To sannan kuma akwai da daman ɗakuna yanzu za ka samu gidaje ba diga. Masako kenan. Dole gida duk ɗaki akwai diga inda kake kwana. In ka ji hayaniya ta yi yawa. In ce to ba damuwa. Sai ka fafe. Ka tura uwar gidan ta fita. Ta goyi ƴan ƴaƴan da ta wuce. To yanzu ba zama za ta yi tana ta kuka har su ji. Ba ta fita ba. To in ta yi wasa kaga za a biyo babu sai ka fice ka batta. Sai ka gani ta fafe ta sulale ta fita, kana miƙo mata ‘ya'ya ɗaya bayan ɗaya. Sannan ta wuce da su. In ka ga dama ka tsaya ka yi musu wani abu tukuna. Bayan ka taho ka yanki wutar lantarki ka jona ka wuce. Kilan Allah ya sa eh ba ka sa'a har za ka yi ajiyan ɗaya ciki. To amma kawai mun ɗauka ba komai. Kuma muna kallo an yi wa wani a gidan shi, an yi wa wani a gidan shi, an yi wa wani a gidansa. Sai ba komai. Ko Muhammadu kai. A zahar saboda haka nan shine nafiqa. Me kai ne nafiqa da wannan dogon bayani? A'a, ni na kan dai munafukai na dawo ciki. Amma dai daga can aka samu kalma. Nafiqa kenan. Shine mabulla. Qasi'a akwai shi amma babu shi wannan kayan datsiya. Toshiya. Azharu min al-imani ma la yubtinuna min al-kufri. Ai kaga abin da suka yi nafiqa. Nan ga inda kake kallon su gashi gashi kaman ka kama, ashe ba naka ne ba. Ba naka ne ba. Ka zo ka ba su amana, ka yarda da su, kai komai ka ɗauki mai yadda ka ba su, nan ko su ke ba da sirrinka. Kai Allah ya sauƙaƙe. Na zauna da wani bawan Allah mun kai shekara 20 da shi, ko sama da shekara 20. Amma ashe duk abin da muke da shi shi ke tona min. Duk abun gashi duk tiyo malam. In dare ya yi duk abin da aka bi da dare mun gama zagaye zagaye na ga babu komai, an gama rikici, an gama rikici. Yan jan kwankwasa masa ƙofa saboda an zama jiki. A'a, wane ne malam ne shigo. Zauna mu tattauna mu tattauna, ce ƙyale su kawai. Ai kaza kaza. Ashe shi ke kwashe ina haɗa min wuta. To haka lamarin bai da kama, bai da siffa, bai da wane ne, sai dai ƙwaƙwalwanka ta baka wuya take koya ma dabara. Amma daɗi bai koya ma dabara. Amma wuya na koya ma dabara. Shi yasa wasu ke cewa da ka yi abu ka ci riba, wanda ka yi ka faɗi. Idan ka faɗi ka yi wayo.
Za ka ɗauki mataki sosai, ko noman farko kai ka ci wahala, abba Allah ya kai mu baɗi. Allah ya kai ba da za ka ga inda yawa kai baɗi ba za ka ɗiba da yawa, sai ka ɗibi daidai yadda za ka kwashe su tukuna. To ala ayyati halin kuma a kama Allah, amma dai daga cikin dubaru haka yake. Ma la yubtinuna min al-kufri. Aw idfa'u ko aw idfa'u. Ai idfa'u al-adwa. To idan ba za ku yi faɗa ba don musulunci ya ci gaba, kaga su ba su san amfanin musulunci ba, ba su san wata aljanna ba, ba su yadda da ita ba, ba su yadda ba. To shikenan, in ma ba ku yadda da aljanna ba, ba ku neman wannan aljanna, to jikin ku fa rayuwar kuma ita isa ku taimake ku. Arnan nan ‘yan suka zo suka faɗa mana, ko da kuma arna ne ‘yan uwanku za su haɗa da ku. Kafin ku daidaita sun ji muku, don za su ce tuntuni me yasa ba ku fito kuka same mu ba. In ma ba ku san Allah ba, ba ku san in an mutu za a tashi ba, to ku zo mu kare kanmu. Aw idfa'u. Idfa'u al'aduwa an diyarikum wa ahlikum, ku kori maƙiya Allah daga ƙasashenku daga kuma iyalanku. Ku kori wa'annan maƙiya wa auladikum. In ku ba haka ba za ta game fa. Kai Allah ne hikima. Nan take Allah ya kawo hisa ki ta annabi dan gatan Allah. Ai musulmai yan gatan Allah. Ga littafi. Wanda kamar mu ce ka a karanta littafin nawa kowa da kowa. Don ba sa bayan su fi mu karatun shi. Duk wata dabara da ka sani a ciki sun kwashe. Ko sun kwashe da yawa, dabaran Qur'ani baya karewa. Fahimta ce Allah kan bayar da ita ga wanda ya ga dama. In lam turidu thawab al-akhirati kalman fadra'u ay idfa'u. In kuntum sadiqin ay fi daf'il makruh bil hadar. In dai za ku iya kawar da abun da kuke ke ta hanyar tsoro, to ku yi mu gani. To wannan su ne kalmomi za su iya ba mu wahala a ciki. To duka an bi an tattaushe su, an nike su, an dake su. Ma'anar ayati ma zala siyaku, siyaƙin wannan ayoyi ba su gushe ba. Alkari fi ahdathi ghazwati Uhud. Har yanzu daga cikin fa'idodin yaƙin Uhud ne ake ta karanta mana. Fa fil ayati ula yunkiru Allah ta'ala 'alal mu'minina. Allah na nuna ƙinsa game da abun da mu'mini suka yi. Yana nuna rashin dacewan abun da mu'mini suka yi, qaulihim ba'da an asabatu musiba til qatl, bayan musibar mutuwa ta same su, wal jirahati wal hazimati. Maimakon ga abin da za su yi sai suka tafi suka kama wani abu. Anna hadha. Me anna hadha? Wannan daga ina ya same mu? Mu ba mu cancanci wannan ba. Ba mu cancanci wannan ba. Anna hadha. Naharu. Ai anna hadha jumla ismiyya. Fa anna bi ma'ana aina. Wa huwa al-khabar muqaddam. Wa hadha mubtada'un mu'akhkhar. Kaga hadha anna kenan. Zaka ce anna hadha. Don anna din shine labari. Hadha anna, wannan ya aka yaka. Ta ina wannan zai zo ya same mu haka? Ai wannan ba mu cancance shi ba. To shikenan anna hadha. Ai min ayyi wajhin ja'at hadhihi al-musiba. Amma kaga su sun san musiba ba ta samuwa sai ta dalilin su. Su sun yadda haka, sun gamsu haka ne. In ka ga abu ya same ka, to da abin da ya faru. Ruwa baya tsami a banza. Allah ba azzalume ne ba ya yi halci kaya ta kata-kata. Ya baka kataka kaya, a'a. Da abun da kai masa shine makantar da kai wannan kayan baka ganta ba. Sai da karwotsa ta tukuna. Da ka kalla laifinka za ka tuna, astaghfirullah, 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 ka cire kayan.
Amma ba za ka da oyo oyo na taka kaya, na taka kaya, na taka kaya, subhanallah. Ka taka kaya. Haka ba kai komai ba. Ku daina, kada ku bar wani ya muku bacci a tsakani. Kaga wannan makusta ba su yi bacci. Na ba ku minti 2. Tashin su ne za ku yi tashi sosai irin tashin mazaje. Ba tashin mata ba. Matan ma tsofaffi. Ko yau da safe ana bani labari wata baiwa Allah mata cika, Allah mata cikawa, shekaranta 119. Amma aka can ta cafke yaro baya iya kwacewa. Kafa ne babu. Kafa ne ba ta da shi amma ta damƙi yaro. To namiji ma yanzu ya kama an ƙwace. To ka kwasa maganin abin da ke tare da ku. Ha hadha arun wallahi. Ja'at hadhihi al-musiba. Ma'ana min ayyi wajhin ja'at hadhihi al-musiba. Wa nahnu muslimuna farko dai. Mu musulmai ne. Mun riga mun ba da kanmu ga Allah, ya aka yi aka bari haka ya same mu? Dan dai ruwa baya tsabi a banza. Haka kawai gidanka bai kama da wuta. Haka kawai ba a samu a yi ma dukan tsaya kwashe ba kaya. Haka kawai ba za a ainihin ga an haɗa ka an sallado ‘yan yara a kanka. Da abin da kai wa Allah. Wa nuqatilu fi sabilillahi, gashi muna yaƙin ɗaukaka kalmar Allah. Kaga nan ɗaukaka mai bautan Allah, Allah bai hana ya masa azaba. Idan ba wai idan kai bawan Allah ne musiba ba ta samun ka ba, idan nan ne ma musiba ta fi samun ka, laifin da za ka yi musiba ta same ka shi fi komai sauƙi. Tun da kai naka in wani laifin za a ƙyale shi, amma an kana ku kalli abin da ya samu mutanen nan guda uku. Ai kaga manyan mutane ne, ba su taɓa fashi ba. Kai yanzu mutumin da izo Makka a ɓoye a ɓoye ya zo ya rantse da Allah zai kare annabi yadda ke kare maman shi da matan shi. Shi ne zaka ce ba mutumin kirki ba? Mutumin kirki ne. Wa'yancan guda biyu sun ma halarci Badar. Amma ga abin da ya same su. Ba zai yi ba masifa ta same ka sai ya ce ai ga irin da nan, ga irin bautan Allah nan mun gani, ga irin sallolin da ake ta tayi sakamakon su, ga irin kullun karatu kullun karatu abu da kwanda ma mu. Wauta ne wannan. Bawan Allah yana samun jarrabawa, hasali jarrabawar bawan Allah ta fita mutumin banza. Ta fita mutumin banza. Kada gabu ya same ka ka ɗauka haka, a'a akwai abin da kai wa Allah. Allah na son yi maka gafara ya jarraba ka, hankalinka zai dawo jikinka ka dinga wayyo Allah tuba nake. Allah tuba nake. Ka dudduba in ka ga abin da kake ka soke shi. In baka gano ba ka ci gaba da roƙon Allah, Allah ka nuna min kuskure na. Amma kafin ka nuna min ka yafe min abun da na sani da abun da ban san shi ba Allah. To saboda haka nan don kana mutumin kirki za ka yi asara, za ka yi wane ne, za a same ka sassara ka. To malam da aka dinga jibgawa annabi sanda fa. Ka aka fasa masa kai, duwatsu ba a adadin duwatsun da suka same shi. Da duka da sara da waye. Jini sai da ya wanke fiskarsa. Ka ce a ka sallama. Ta bakin wani bawan Allah kullum yana tsalle-tsalle ya kulla nan ya kulla nan ya waske nan ya ɓoye ta nan, sai ji labari an kashe annabi Yahaya alaihi salatu wassalam. Kuma ɗan daba ne ma ya kashe shi, wanda wata karuwarsa ce ta ce ainihin ba za ta yarda da shi yau ba sai an kawo mata kan Yahaya. Ya kori ya koyi ya gutsuro kan Yahaya ya kawo. Ba faɗa suka yi gaba da gaba ba, samun sa aka yi samun aminci. Don gaba da gaba ba a iya faɗa da annabi, duk wanda suka yi aron gama da shi sai ya kai shi gaba. To amma mamayan sa aka yi.
To saboda kan masifa za ta iya samun ka kana bautan Allah. Wa nuqatil fi sabilillahi wa ma'a rasulihi, ga mu tare da manzon Allah. Fa qala ta'ala, shine Allah ya ce, awalamma asabatkum musiba. Shin duk lokacin da masifa ta same ku, asabtum mithlaiha. Akwai na haruku? Ita al-istifhamu huna lil inkari wa ta'ajjubi, da mamakin abun, ban haushin abu. Li'anna qawluhum anna hadha mimma yunkiru, abu ne mai nuna abin da ya same su nan ba su yarda da shi ba. Wa yata'ajjabu minhu, mamaki muna wannan matsayin kaza zai same mu. Wa zalika anna sababal musibati ghairu khafi, dalilin wannan musiba ba ɓoye yake ba, wala gamide, fa huwa zahirun makshufun, wa huwa isyanuhum lil qiyadati, saba wa jagora. Kai, to mu yanzu ya za mu maganan jagoranci ma ba a san shi ba kwata-kwata, ko da wasa ko tsara tsarin ku ce ga jagoranci ga yadda za a yi, yanzu nan za ka ga abin ya kiwa. Akwai wata rana lokacin, akwai lokaci sosai muka ce mu yi sallar yaƙi, yaƙin nan da wa'annan sahun gaba su dawo baya, muka ce mu yi sallolin ba a yi dariya ba. In an yi ana cikin nan malam wani kuntuka wani abu ba sani wasu ya fashe da dariya. A fara ta wargaje, ana ma magana a cikin ta malam sallar ba ta samu ba. To yaya in ta gaske ta zo? والتعجب لأن قوله أنا وهو إسيان للقيادة، سابقا وجاغورنشي. Yanzu ina ƙiyada? Ina ƙiyada in gwamnatin ne, ina ƙiyada a gidan malamai? Gidan malamai kamar ka ce ne gidan soja, gidan ɗan sanda, gidan attajirai. To ina shugabanci, ina jagoranci a gidan malamai? Ba fa malami ɗaya nake ne ba, a cikin su gaba ɗaya rankin Ahlus sunna ma gaba ɗaya ina kiyadanci. Wanda in Ahlus sunna ya fito ya magana, Ahlus sunna zai tashi masa raddi. Dan bidiya ba zai ma masa raddi ba, sai dai Ahlus sunna ya tashi kushe shi. Wa huwa isyanuhum lil qiyadati bi mukhalafati amriha. Ai ku duba lokacin da muka yi majamu'a, igala ya yi bacci da ya tuno majamu'a. Yawa in aka yi majamu'a kuwa ba kai sa'a ba suka yi maka tawaye. Akwai wani aka haɗa su da jarumi amma shi bai taimakon kowa. In ya tashi sai ya ɗauki kunyansa ya nisa daga da wuri ya zauna sai kun iso. Ya ce sai kun iso. Sauran mutum bakwai ɗin, su bakwai ne, mutum biyar ɗin su yi ta tafiya, su yi ta tafiya, cewa wani kunya ta nake bi. To ai kunya kai aka ba mu guda bakwai. Mu tafi da su gaba ɗaya ga shugabanmu. Ya ce a yi zai yi ba. Kai a ƙarshe dai mai shi ya ɗauko shi dawo da shi headquarter. Ya ce gaskiya ni ba zan iya aiki da shi ba, a ban wani in ma babu ku riƙe shi. To dole dai ba yadda aka sai da aka ɗauko shi aka ajiye shi a gida. Dole ya tafi tare da gida. To wannan shi wannan abun da ake gashi mai kama da wasa, amma ana koyon abubuwa da yawa a cikin aka yi. Ba ma daɗi, wani bai ma son a yi. Aiki kan tafi, amma kuma akan koyi abubuwa dole. Wa huwa isyanu lil qiyadati bi mukhalafati amriha. Ina Sulaimanu Benue. Shi kuma mai ɗan yaro, ya zama yana ce malam ɗan yaron da ka haɗa mu da shi ɗin nan, yaron nan ya ishe ni. Ya ishe ni, ya fita nake sai bayar da za a goya shi. Yanzu wannan yaron ba za ka rabu da shi ba har sai ran da aka tashi. Aka soke majamu'a sannan za ka dawo min da shi ka ce ga kayanka. Amma yanzu ni har a rubuce na damƙa ma wannan yaron sai ka je ku wuni da shi, ku kwana da shi. Shi kuma ya tsaya kuma ga shi da bin doka duk inda yaron na yi kamo shi riƙe shi a hannu. Kakka tafi zo nan. Su haɗu su ci abinci tare, su yi sallah a wuri guda ɗaya, su yi wane ne a guda ɗaya, in an tashi majamu'a za a kira kowa kawai fito da jama'an shi.
Idan kuka ka taho min kai kaɗai kana shugaba, ka ce ga wannan, ce ina sauran, ce yau ga soko, fita ka ba mutane wuri. Sai ka zo da ku duka gaba ke ɗaya, na ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Eh, kuna nan tare, ku je ku tafi kaza. Isu sauran suna nan, ce a yanzu ku ne a ƙarshe, kowa gefe. Ina wanda suke a shirye? Amma da a ce abin ya ɗore, ai an fara ɗan sabawa. An fara ɗan sabawa, ka san ka tafi da mutum ka dawo da mutum. Har mun fara cewar muna iya sanin adadin waɗanda suka zo. Kaga bakwai, bakwai, sai muka duba majamu'a nawa, majamu'a kaza, sai mu kaza sau kaza. Mu kaza muka ci. To amma ba haka ba yadda ake zaune ɗin nan, a ba za a iya gane mu nawa ne ba. Amma dandanan sai wannan yi mana sauƙin ganewa. Dole kai da aka danƙa maka jama'a da kai da mataimakinka, to dole za ku zo da su dandanan, za ku san har sunayensu za ku iya sani. Asiyanu lil qiyadati bi mukhalafati amriha. Walamma shi kalmar lamma, walamma asabatu musiba ko shi wannan kalmar lamma ismu zamani mudammanun ma'ana sharti, an sa masa sunan sharadi. Wa qultum huwa aljaza, ma'ana shi wannan shi sakamakon mu kuma ai dai lamma ya gano ko walamma tunda sunan zamani kuma shi yayin da duk wata musiba ta same ku a can a ƙarshe, walamma musibatun afasabatkum, duk wata musiba in ta da ta same ku, to kun samu ninki biyu. Bi uhudin qad asabtum mithlaiha bi Badar, li'anna ma qutila min almu'minina, abunda aka kashe daga mu'minai bi uhudin kana 70, wa ma qutila min almushrikina bi Badar kana 70 qatila, sannan wa 70 asiran. Kai ka ganin ki kenan shine ma ka to ai asiran yana da ya ce koyaushe ana iya kashe shi. Akwai inda zaka zama bawan wanda da kashe ka aka yi ma da yafi, tunda azabar da za dinga ma. Wa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ainihin an yujibahum, a ba su amsa. Aka umarci kai annabi ya ba su amsa. Ko tunda suna tambaya za a yi musiba ta sabar ku musibatun, sai aka ce ba su amsa. Qul huwa min indi anfusikum, wannan abu ko kuka ja. Duk musiba ta auku kaga daga nan mun sha muhawara, mun sha ja in ja a zo a yi bayani, ya ce a'a akwai wata musiba da ake ɗora mutum a jarraba shi. Ta ina? Wai mutane suna ganin su musibar da take samun su ba su yi wa Allah komai ba. Ai daga nan kuka yi wa Allah komai. Kiri-kiri kun saba Allah, ku ce abin da kuka yi Allah haka kawai Allah ya zalunce ku. Ko ba haushi aka ce Allah ba a zalumi ne ba. Ballan sana koma ayoyi. Inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama lidhalika fala tadhalamu. To kace musiba ta same ka kai ba kai wa Allah komai ba, ai akwai wata masifa ita jarrabawa ce. Ha, aka dinga kawo min misalai. Lokacin da aka yi karatun ya faɗa wajen mata, aka mala akwai matar da ta ce min wallahi tallahi ban saba wa Allah ba kuma gashin na da hawan jini. Sai da dubara ne na ƙyale magana. Ni na satule daga magana domin za ta kai ce to kaga hawan jini na akwai abin da kai wa Allah. Eh, tana iya samu. Tana iya samu. Kaga ai ka dubi ai in akan kalle ku ne gaba ɗaya, in kai kaɗai ne ka saba gaba ɗaya ne aka ce ku taru ku yi kaza. To kaga ɗayan bai ba ta shafe ku duka. Kamar irin wancan na Udu. Ai kaga ta same su ne gaba ɗaya ne aka ce su dunkule su aikata kaza, sai ɗaya ware yayi. Kaga ya ja musu duka. Kaga yanzu aka biyo wani mutum ya zo nan da gudu ya shiga cikin mai zo ya samu wuri ya zauna, ya ja mana duka. Idan laifin babba ne rufe ƙofa za a yi. Abin da yin babba ne rufe ƙofa za a yi mana guda guda. Sannan idan ko ba mu bayyana shi ba, dama dama Allah sa an gano, amma in ya shigo sululu yadda ake gafalen nan ba mai gane shi a yanzu wannan shigo.
Qul huwa min indi anfusikum. Wa dhalika bi ma'asiyatikum. Yanzu ai kaga akwai tsohon laifi ma. Yanzu ko da da la'asar ina jin wani wayan sana kuka. To kaga wata rana yana nan sai ga wata masifa ta same shi. Sai ce haka kawai Allah ya jarabce shi. Ka zo ɗakin Allah wayar ka ta yi kuka sannan ka ce haka haka kawai akai mutane na Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna, kai kuma wayanka ta kama rakwatam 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 rakwatam. Kana ga kai daidai? Ai tabbas duk wanda wayansa ta yi kuka a masallaci ba wai na kinkinau ba, na duk duniya. Ko a Makka suka gaji suka bari ana kaza, to ku lura ai duniya ce ta shiga wasifa gaba ɗaya. Ba gefe, duk musulmi yau musulmi na duniya malam bindi ne. Me ma'anan bindi? Bi yake, ba bin sa ake ba. Don haka me aka yi? Amma ba a ɗauki wayoyi a masallaci. Ranar wannan je dawo ya je wani masallaci daga cikin wani babban malami na Allah suna yi mamaki ya ga Qur'ani ana ajiye shi a ƙasa. Ana irin wannan karatun fa sai a buguwa mutum sai ce salamu alaikum, muna cikin karatu, da Allah an ji maka bugu zan neme ka. Muna wannan karatun. Sai ya ɗauki wayan zan neme ka. Kai akwai ma wani babban malami da ake ce masa babban malami, shugaban malamai ne ma, majalisar malamai. Shi ya ce ba halal ne ko sallah kake ka ɗauki waya. Idan kana cikin sallah baka bugo maka waya ka ɗauka ka danna ka ce Allahu Akbar. To in taɓo ya face sallah sai ka bayyana aya da aya bi ba komai. Allahu Akbar, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai ga ci amalan sallah yake, wannan sallah yake. To kaga irin wannan ba dole ne mu dinga ganin abu da gani babu amru bin ma'ruf babu na a duk ta inda ka kalla har a ɗakin Allah tozarta addini ake. Kaga ana magana. Ko akwai wata doka yau kwanan nan da na bayyana ta ba ni na kirkire ta ba. Muka ce yan yara su dinga zuwa masallaci kamar cewa na ce su dinga zuwa da masallaci. Yau ku kalli abin da kuka yi khamis yau. Yau Juma'a kana nan Adam na nan. Mun ce muku mun karanta muku su ma matan na karanta musu saboda kada zo musu da dokar da ba santa ba. Amma kun kasa hana ƴaƴa ƙanana zuwa ko kuna buƙata ne mu canzo ku. Mu fara ne da Allah akwai wanda zai iya yi bismillah. Ko kuma idan ba a samu mai ba to za a yi dole. Wane lokaci kamar haɗa baki kuka yi da su. Su zo da ‘yan yara su yi ta mana ihu, ana sallah yara na ihu, sun saba a sake su a cikin gida su dinga a ɗauko shi a rungume ta tsandara ihu ta aka yi sallan malam ihu suke yi. To yanzu wannan kaga mu jira sakamakon mu. Tun da dai ba a ce a bari a ba, ga abun da dokar musulunci ta ce yara marasa hankali da mahaukata ana korarsu ne a masallaci. Yara sai yaron da in aka harare shi zai iya zama. In aka yi masa yawo za a yi nan. Amma ba yaron da bai san harara ba, bai san wane ne ba, me uwacce za a ce ta tashi ta tafi gida ne kawai. In kuma sun yi wani abu ne, amma shi ma dai ba za mu tabbatar da shi ba, amma dai da ta tashi ta fita waje. Su masu yan yara su da ya kamata su zauna waje. Mun yi wannan magana, mun yi da kunan, na karanta littafin makuna da shi na fasa na sa aka min photocopy saboda kowa da kowa ya samu. Ma da na je photocopy wanda zai photocopy da takardar da mai ce ya ba ya yi min kyauta. Shi ma yana son a ba shi ladan da zan samu a ciki. Wadhalika bi ma'asiyatikum li rasulillahi. Wannan saboda saba manzon Allah da kuka yi. To ka duba sako ɗaya ga sakamako. Mutum ne da kwan 50 malam. Ba mai magana da shi.
Wanda kake ji yana ƙaunarka a gida, kaje kai masa magana, yana gama ka da Allah, yanzu wani ka san na san Allah, na san manzon Allah, ko uffan bai ce masa ba. A ƙarshe ya ce masa Allahu alam, ni ban sani ba. To ka ce wayarka ta yi ƙara a masallaci kuma baka yi laifi ba, baka yi wa Allah komai ba. Idan Allah ya jarabce ka ce Allah ya cuce ka, kai zaluncin ka ya yi yawa. Haithu khalafa rumatu amrahu, inda masu harbe suka sabawa umarnin annabi. Maharba da aka ajiye suke cewa yaƙi ya ƙare, mu sauka kawai. Wa bi adami sabrikum idh farartum, kuma da rashin haƙurinku da kuka gudu min al-ma'arakati tarikin al-qitala, har abun da ya samu annabi ya same shi. Wa qawluhu inna Allaha ala kulli shay'in qadir ish'aru, nan sanar da mutane ne bi anna Allah ta'ala asabahum bima asabahum, ya ɗoro musu abun da ya ɗoro musu ne uqubatan lahu, ladabtarwa ne a gare su. Haythu lam yuti'u rasulullahi rasulahu sallallahu alaihi wasallam wa lam yasbiru ala qitali a'da'ihi, ba su yi haƙuri akan yaƙan makiya ba. Hadha ma tadammanathu al-ayatul ula al-khamisatu was-sittuna ba'da al-mi'a. Amma al-ayat ath-thalathi, amma ayoyi uku ba'daha, fa qawluhu ta'ala: وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين. أن يكن دون wannan bayani yukhbiru ta'ala almu'minina, Allah na ba mu'minai labari annama asabahum yawma Uhud, abun da ya same su a Uhud, inda iltiqa'i, wurin da aka haɗu jam'al mu'minina wa jam'al mushrikina. Ai ka nan in aka yi rubutun ɗaya laifi ya jawo wa'annan gaba ɗaya suka taru suka yi laifi. Fi sahatil ma'arakati kana bi qada'illahi wa tadbirihi. Wannan abu ne zartarwan Allah ne, haka ya shirya don alakkana masu darasi. Wa illatuhu, dalilinsa, izharul mu'minina ala suratihim albatiniyati alhiqqati wa annahum sadiquna fi imanihim. Dalilin da yasa wannan lamari ya kwacabe, izharul mu'minina, sanar da mu'minai ko kuma a'a bayyana masu imani ala suratihim albatina, abun da ke cikin cikinsu, don bil imtihani yukramul mar'u aw yuhadu. Alhiqqa sadiquna fi imanihim, masu imani da gaske. ولذا قال تعالى: وليعلم المؤمنين علم انكشاف, don muminai su sani sanin bayyane, wa zuhurin, kama huwa ma'lumun lahu fil gaibi, kamar yadda yake sananne ne a gaibinsa, shi ya san komai amma mutane ba su sani ba. Wa batinil umuri, hadha awwalan. Wa thaniyan, magana na biyu, liya'lama alladhina nafaqu, don a san munafukai. Ana zaune da su ba za a san munafukai ba sai ran da damalmalewa ta zo, sai ran da wani hatsari ya faɗo. Ka dinga ma yanzu wane abun da zai ce min kenan, yanzu wane abun da yake faɗa min kenan. A lokacin za ka san ana samun jarraba kai ko karatu za ka fara. Me wane yake faɗi, yaya abun nan ɗinsa, a nan munafukai za su bayyana. Liya'lama alladhina nafaqu fa azhiru al-imana, suka bayyana imani, wal wala'a lillahi wa li rasulihi sallallahu alaihi wa sallama wal mu'minina, ainihin da mu'minai, ainihin don a bayyana imani masu imani, don a bayyana goyon bayan masu goyon baya da gaske, tunda akwai masu bayyana goyon baya alhali makiya ne. Lillahi wa li rasulihi wal mu'minina. Thumma abtana al-kufra, Su da a bayyane ga abin da suke faɗi, suna kulle da kafirci. Wal ada'i lillahi, kafirci ga Allah, gaba da Allah, wa rasulihi wal mu'minina. Faqala anhum fil ayataini الثالثة 67 بعد المئة والرابعة 68 بعد المئة. Haka ya auku liya'lama allazina nafaqu, don Allah ya bayyana munafukai. Wa hum Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'isul munafiqina. Kai ka ce tunda duk mafi yawancin munafukan nan ka bibiya yaran shi ne. Ba a naɗa shi ba ra'isu to, amma duk wani mugu, duk wani mai neman kifar da musulunci bakinsa ɗaya da shi. Wa isabatihi jama'ansa ne ainihin alladhina raja'u min at-tariqi, wanda ainihin tim ɗinsa wanda suka dawo daga kan hanya za a fita yaƙin, suka yi kwana suka dawo gare su ainihin qabla al-wusul ila sahati al-ma'araka. Wa qad qala lahum Abdullah ibn Haram, mahaifin Jabiru, walidu Jabir ibn Abdullah, ta'alau. Yana kiran Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da shi da yaransa, ku zo mana, qatilu fi sabilillah. Raja'a thawabil akhirah, fatan ko ku samu shahada, ko ku samu kaza domin lahira. Suna kallon shi aka ce to kun ga in ma ba haka ba yaƙin nan ya zama dole mu tsaya mu yaƙin nan. Wa illam turidu thawabal akhirah, in ma ba ku da buƙatar ladan lahira, fadfa'u an anfusikum wa ahlikum ma'arrata jayshi, sai ku kare wa kanku bala'in yaƙi, wutar yaƙi. Gaza jaishin gazi yuridu qatalakum, da suke neman za su kashe ku, ta ina za ku kare kanku? Idh wuqufukum ma'ana, ko tsaya tare da mu, yaksuru sawadana, zai yawaita mana jama'an mu, wa yadfa'u anna khatar al-adu, zai kawar mana da haɗarin makiya addahimi da suka faɗo mana. Fa ajabu, nan ana maganan baki da baki ne fa. Fa ajabu qa'ilina, don lokacin suna ga za a kashe annabi, za a kashe sahabbai, manya-manyan sahabbai duka ma gaba ɗaya sun shirya ma da Abu Sufyanu, idan abun an gama yaƙi su za su je su roƙe shi ya yafe musu, su da ma ba su shiga ba. Ci kana tare da mutum wai ka je ya shi ya tuba daga wanda kuka balle daga gare shi. Launa alamu qitalan ko me yake sayatimmu lattaba'nakum, inda mun san wannan yaƙi zai cika da mun bi ku. Saboda haka nan zai cika ɗin nan akwai manufa abubuwa da wannan da yanzu sun yanke ba za a ci nasara ba kenan. Fa akhbara ta'ala anhum bi annahu fi hadhihi al-hal, aw anna hum lil kufri yawma idhin aqrabu. Shine Hausan ya fito maka hum aqrabu lil kufri yawma idhin minhum, daga kusancin su lil imani. Gashi ba suna cikin rundunar annabi, suna sallah a masallacin Annabi, suna sallah a bayan annabi, amma ra'ayinsu ya fi kusa da kafirci daga ra'ayinsu kusa da musulunci. Wato munafiki don kuna zaune tare da shi, makiyan kancan aqrabu ilaihi minka, ra'ayinsa da goyon bayansa ainihin yana tare da wayancan. In ku ka tsaya ka kalli wannan ma za ga mutane da yawa ka kana zaune tare da mutum amma ba ka ganin alherinsa sai sharrinsa. Waɗanda suke can nesa maƙiyansu su ake ganin alherinsu. Wannan ba adadi, amma yumayyizuhu sahibul aqali, sahibul aqali yumayyizu. Zaka ga irin waɗannan gasu nan barkatai a cikin ku, ko zagi mu aka yi ba sa iya ramawa, ba sa ramawa. Sai dai su ce su zo sa malam malam ka ji abin da wani yake cewa a kanmu, ya ce kaza, ya ce kaza. Kamar ka ce maka kai kuma me ka ce masa? Ban ce masa komai, to Allah ya tsine maka. Ka samu an zage ni ka zo ka faɗi amma baka san karama min ba.
Me amfanin ka zauna ai karatu da kai, a me ka zauna a nuna dalilai da kai, ashe ba tare da mu kake ba, ɗan saƙonsa ne kai ka isar min da wannan magana. Kai ba za ka iya faɗa min ba, amma ka zo ka faɗa wannan. Mumini ba haka yake ba. Ku dubi Abdullahi ɗan Abbas, kaga yana ƙarami ai. Ba Yahuda ya gan shi ce kai daga suwa kake? Balarabe ne ce, Balarabe ne shi, ba Laraba ya ce Qurayshawa. Yahuda ya ce kai mugayen mutane kenan. Dolaye kenan Qurayshawa. Ku ne masu gaya wa manzon Allah, Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama. Ku duba ba abin da kuka ce. In abin da Muhammad ke karantarwa a ainihin shine gaskiya, to kai mana abin da za ka yi mu bara mu bi shi ba. Kai kafircin ku ya kai kafirci. Maimakon ku ce Allah in wannan abin da Muhammad yake karantawa gaskiya ne, Allah ka gane da mu. Amma ba ku ce haka ba, ga yadda kuka ce, ka gana ya zo ne ya ɓata muku kabila. Dan akwai wanda bai iya kare kabilarsu. A ci mutuncinta, a ci mutuncinta, sai dai ita ya masu zagi a yi dariya. Shi mai ɓangale da dariya. To saboda haka nan, amma ɗan Abbasu ɗan Abbas ne, radiyallahu anhu. Sai ce, ah, kai ne ba Yahudi, kai ba Yahudi ne? Ya ce, eh. Kai ne kana cikin Banu Isra'ila na gaske? Ya ce, ina cikin Banu Isra'ila ne. Ko ne waɗanda kafan ku bata bushe daga tsallaka teku ba inda aka halaka Fir'auna kuka ce iji Allah na alihatan kama lahum iji Allah na ilahun kama lahum aliha. Ana tsallake teku, Fir'auna na shiga aka dulmiyar da shi suka halaka. Su ɗin nan da sauran damshi-damshi kafansu inda suka keto ruwa. Suka ce to yanzu kaga an kashe Fir'auna sai a sa mana gunki. Sai mu yi kwamiti abu mu. Sai ce kai ne wanda kuka faɗi haka? Sai a duba wa ya fi wani. Wancan mu muna iya cewa ainihin Ƙuraishawa sun fi su, tunda Ƙuraishawa ba su da ilimi. Jahilai ne a lokacin nan, ba su yi karatu ba, sun tadda al'ada suke bi iyaye da kakanni. Ya kai suka faɗi wannan maganan, ba su san Allah ba su san tauhidi ba, amma ku kuwa kuna ƙarƙashin annabi. Kun yi imani da shi, kun zauna da shi sama da shekara 40. Ya karantar da ku, ya kwana da ku, yanzu nan aka halaka maƙiyinku, amma kuka ce sai yanzu Musa ya sa muku gunki. Sai a sa mana moma ɗan gunkin mu kamar irin yadda wannan sun ga masu bautan gumaka, kai abun da ban sha'awa, to mu ma yanzu kaga sai ka sa mana namu. Yace a'udhu billahi an akuna min al-jahili. Ashe maganan tana nan a zukatansu ba su tuba ba ai. Sai da suka bar shi bayan nan ya tafi zai karɓo Qur'ani, zai karɓo Taurata. Yana tafiya, malam an ba shi kwana 30, aka ƙara masa 10, suka tafi da sai Musa ya mutu. To ai ba ma maganan ya mutu ba, haza ilahu kuma ilahu Musa fa nasiyahu. Ai ga Allah a gida ya manta ne ya tafi neman Allah daji. Kuka ce ai kuwa, ai kuwa. Suka kewaye Annabi Haruna yayi yayi. To ya kamata a ce idan aka zage ku kuma kuna da bakin ramawa. Wanda ya zo ya ɓata ku kuka yi shiru, to ai dole ne a ce muku dole ne. Dole kana tafiya mutum ya gama magana kai shiru, in ma baka samu abun faɗa baka dawo baya, ka bar shi sai ka je ka rama. Sai ka nemo shi ka rama. Amma ba za a zage mu ba kai shiru, dole ka maidawa wanda ya zage mu. Saboda haka nan hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Wancan maganan qadiya ta Abbas ina ta ban sha'awa malam Abdullahi dan Abbas. Ta yi min daɗi.
Ni malam ya sami duk da ke mutum ya tashi gama ko ci ya kawo yana ya ce musu.
Eh, ya kamata mutum akwai cin haram na sa haka. Don mai cin haram yakan dole ce. Haka mai kallon haram. Kaga muddin mutum yana kurawa mata ido. In dai idon kana kallon fiskan mata ba za ka yi fasaha ba, ƙwaƙwalwanka ta kushewa take.
Baka ga Imamu Ahmad, Imamu Shafi'i ba? Ya kai kwamfulan wurin malamin sa da ina hadda in ya zo sai ya rufe nan shafin yake ya karanta nan, in ba gaban ya karanta sai haɗa gaba ɗaya. Sai ya rufe da ɓangaren sai haddace nan, sannan ya haddace nan ya zo da su a jere. Ran na ya kasa riƙon komai. Me ya faru, me ya faru da ya fara bin diddige me yayi lallen mace ya gani. Kafa ya gani da lalle. Daga nan aka shafe tunaninsa. To me yasa ba ku ganin yanzu malam sai annan nan sun fi mu taruwa aka yi fa za a yanke? To wacce rana kuke ganin a sa a Najeriya mu mu dinga hutu? Annan suka ce ran Lahadi. Musulma suka ce yayi daidai. Ba masko ba ne ba wannan. Ya zan a yi Lahadi a je a bauta Allah? Mu ko yanzu ranar Juma'a, ko wannan Juma'an yau sai da yara suka yi jarrabawa guda biyu a masallacin Juma'a duk Kaduna. Yara sun yi jarrabawa ran Lahadi kuma addinin Musulunci ne. Juma'a mai nace Lahadi ko? To Juma'a ce kuma makarantar addinin Musulunci kuma karatun addini yake, amma addinin ba ya da kima. Kai isa kaman waɗanda suka wuce jami'a dama za a ce larabci bai da alaƙa da addini. Me ya janyo bana cin har ga su fa an ɗauko ‘ya'yanmu da muna tunanin dijin da menene kafiri ne ma. A nan garin irin Kaduna, irin Zaria, inda ake da sarkin musulmi, sai da aka sa shugaban haya Islamic kafiri. To yanzu alhamdulillah an ware, an damƙa musulmai, ba sai su yi abin da ya kamata ba, gashi na ba abun gashi ba ta sake zani ba. Tana nan a zanin ta na da. Jami'o'inmu yau za a sa wani ma da gayya, kuma galibanin ma mai yin irin wannan wulaƙanci sai ka tada musulmi ne. Ya zage ka daga sama har ƙasa. Kai ɗan jahilai ma. Ni babana ne limamin gari kaza. Babana shi ne shugaban masallaci kaza. Babana shi ne kaza. Kai kuma wacce tsaye ce? Ni za ka gwada wa addini? In mulmula zagi ya danna ma. Kuma in yi ce maka sai kai kare over, kuma sai ka yi. Ko mai kace sai kai kare over saboda ka zo ran Juma'a ka ki zuwa. Ina bakunan musulmi, ina wakilai da muke zaba na jiha, na dokoki, da wakilan wakilci, da wancan na tarayya, duk saboda me muke zaɓen su? Saboda kada a cuce mu. Abinda mu ake mu ma a yi mana adalci a cikin harkokinmu, gashi nan ka Allah shai. Ko su suka aka yi musu suka ba mu abin da su yi mana kenan. Ba mu da yanci ran Juma'a. Kowa zai yi abunsa ran Lahadi, komai da ka sani ba a komai da ka sani kai ofis ɗin ma ba a buɗe shi. Ko buɗewa ba a buɗewa, da wuya wani aiki sai dai in kai kasa kanka kuna da ayyuka da yawa, shugaba ya gayyato ce to da Allah ku zo zan biya ku wata ainihin ku zo mu taru mu yi wannan aiki da Asabar da Lahadi duk mu taru mu yi aikin nan. Nan babu Lahadi, babu kaza, babu kaza ana, amma ba kullum ba. Shugaba zai ce wasu fayiloli da bai iya tsara su ba a zo a taru da wane da wane ku zo mu shiga. A kwashi ma littattafai a tafi can wani hotel a samu inda za a nitsu. To Moscow malam kallon haram wannan 'yan matan da suke kallon ofis da wannan abun gashi an matso da abun kusa-kusa, wancan kafa ya kalla mai lalle haddasa tawatsu. To yaya wanda ya kalli fiska, ya kalli gashi, an gyara gashin, an yi tsirara, an fitar da halitta tsirara, an zo mutum yana kallon ta, ya zai yi fasaha? Ne sai dai ta shaiɗan. To kuma shi ya ce Allah yake bi, mala'iku duk sun watse. Sun watse daga gare shi, su suke taimakonsa, to sai kana bin Allah. Duk mun karanta wannan, ka dubi adda wadda ka dubi wa'annan littattafai wanda suke abin da dai, ka dubi irin su amalul qulub. Ka kalli shi kuma al'a'imma da muka karanta muka gama ɗin nan. Ka ga yadda masu fasahan farko suka riƙe fasaha.
Ka dubi Imamu Ahmad, wanda ana cewa babu ƙwaƙwalwa har da irin tashi. Ta ba mai taɓa cin haram ba. Sai dai bai sani ba. Kai hatta halal ɗin da yake shakka bai ci ba, bai taɓa cin abincin na gwamnati ba shi tun da yake. A lokacin nan masu ma mulkin jikokin annabi ne. Abbasiyawa ne. Abbasu kuwa zan yadda suke da annabi. Amma ba a taɓa ba shi kyauta daga gidan gwamnati ya ci ba. Bai taɓa ba. Aka gama yi masa azaba, a ƙarshe ma gwamnatin ta zama tashi. Ana neman ya tofa bakinsa kawai ya samu abu, neman izini ake za a zo a gan shi. Halifa zai zo ya gan shi a gida. Ya masa tambayoyin da zai masa. Ina nan zaune a talaucinsa bai canza ba. Lam yataghayyar wa lam yatabaddal hatta raja ila rabbih. Idh yaquluna bi alsinatihim, suna faɗi da harasansu ma laysa fi qulubihim. Su munafukai. Wallahu a'lamu bima yaktumun. Allah na sane da abin da suke boyewa. Hi isa ya kawo wannan qadiyan don a bayyana su. Hatta min anfusihim, har cikin ransu ya alamu annahum yaktubuna adawat Allah. Suna ƙunshi da adawa ga Allah wa rasulihi wal mu'minina. Wa iradatu su'i bil mu'minina, suna neman mu'minai da sharri. Suna neman mu'minai da bala'i. Wa anna qulubahum, zukatansu ma al kafirina tutur. Sai za aka tattara munafukan ma aka kawo kafin aka ce ko haɗa kai tunda duk ku ɗaya ne. Suka ce ai kuwa ba. Suna nan yanzu sun haɗa kai. Algazina. Thumma akhbara ta'ala anhum, Allah ya ba da labari ga annahum qa'adu anil jihad. Fi sun yi zaman su daga fita kare musulunci a Uhud. Wa qalu li ikhwanihim fi nifaqi. Yan uwansu suke cewa yan uwansu a munafunci fa ba yan uwa ne ma na jini ba. Wa hum fi majalisihim al-khassa, inda dandalin da suke haɗuwa. Wato jama'a ku kiyaye majalisa majalisa. Ina fatan yan masallacin nan ku kashe majalisar da kuke da ita. Amma in kun ce ba ka ba ku batta. Ya tunda menene labarai na zuwa an yi kaza, an kitsa kaza, an kitsa kaza, an kitsa kaza. Wallahi kusan yadda za ku yi da majalisar nan kafin ku mutu. Kada ku mutu a ƙarƙashin majalisar nan tana rayu. Amma in ba haka ba to shi kenan ba yadda sai a bar ku. Ana faɗi ne da sigar tausayawa. Tausayawa. Domin dole wanda kake zan da su ka suka baka amanan su, dole ka faɗi musu gaskiya. Idan sun bi sun rabauta, in sun ki bi kai kuma ka kuɓuta. Walau annahum qadu, inda suna cewa da zaman ku kai falam yakhruju kama lam nakhruj, kuma da zama suka yi ba su fita ba kaman yadda mu ba mu fita ba na hannu ma qutilu. Kaga suna nuna amfanin rashin fitar su. Shi yasa baka ce kai mu gode wa Allah a wannan zamanin yadda babu imani, inda Allah ya rufa mana asiri duk zuwa gonar da muke ba wanda ya taɓa salwanta. Mota ce ta faɗi, ma ƴan gangaci ne suka ji ciwo. Tunda wanda an hana a yi wa motan hawan jaki. To wani ya yi shi da ya kare. Amma duk wanda ke daga cikin mota ba wanda ya ƙwarza ne, illa dai wanda take ya bunne. Yanzu kuna an dara dinga masa dariya. Daga wani bawan Allah da take ya binne shi, sai da aka kakulo shi. Shi kama koka wayo Allah, ma nan zan mutu ke ba za ka mutu ba da saura. Daidai muna ta kai milmile yana zuwa kai firgita ne da yadda sauransu. Ana zuwa aka je asibiti yau gobe malam ya milmile koma gidan jiya. Rana ko da ta zagayo na ga ikon Allah. Ashe ana mutuwa a gona, mu ma muna son mu mutu. Yanzu mutum zai yi samu shahada kenan. Malam mota ta zo ta gagara ruwa. Kowa yana neman shahada. Kowa yana neman shahada. Wani yan shekara 2 bai je gona ba, ran nan malam sai gashi ana dambe da shi sai ya hau.
Saboda mota ta faɗi rana ita yau. Da ina ga rana in ta kewa ba za a je ba, saboda munafukan nan masu zuga, ai kun ga irin ta nan, ai kun ga irin ta nan. Mutum zai zo da murmushi da jin daɗi, yaya mota ta faɗi ko? Da murmushi. In ce eh, amma ba abin da ya same mu. Ba abin da ya same mu. Ka gani nan ba abin da ya kwarsane ni, yadda ka san ba na cikin motar mu. Kai da kake zaune a nan kafin ni firgici. Tunda inda motar ta faɗi, nan inda ta kwanta to rami ne a ƙasa. Riga ya daga gara cikin rami. Ba abun da ya same ni, ban kartu ba, gabana bai faɗi ba. Sai da su Yusufu da Shehu ta ce ina malam, ina da ce oh ni gani. Ina malam, ina malam, ina malam jama'a. Ta su za su fara ko a ce ga ji suka ga nan ba abun da ya same ni. Kai ne dai sannu. Nan cikin su akwai wanda ya karce ina kashin gidi, ina tafiya a jirkice. Muka tada mota kayan aka yi mata ki ta tashi, muka mayar da taki mu ma kai shi gona. Wanda suka firgita aka sako su a mota aka dawo da su. Su ma firgici suka yi kawai. Lam nakhruj nahnu ko ma qatalu. To muna godiya ga Allah da ya kare mu. Wani abu bai auku gare mu ba. Allah ka daɗa kare mu. In ma za mu mutu mu je wani wuri mu mutu ba irin nan wurin ba a wannan zamanin. Kar ka ɗora azaba gare mu, in ma ka ɗora wa ke bako daga cikin mu. Amma ba wanda muke jin tsoro kada wani abu ya same su. Fa amara Allah ta'ala rasulahu sallallahu alaihi wa sallama an yarudda alaihim qailan fadra'u ay idfa'u an anfusikum al-mauta idza hadara ajalakum, in ajalinku ya zo, in kuntum sadiqina fi da'awakum, in gaskiya kuke a da'awanku, annahum law qa'adu ma qutilu. Kana ba da shawara ba za a mutu, to kai ka hana kanka mutuwa. Abdullahi ibn Ubayy ma ibn Salul shi ma ya mutu, dan Salulu ma ya mutu. Akwai na haruko hadha raddun ala ibn Ubayy kabirul munafiqina, sarkin munafikai, wa sayyiduhum alladhi qala law ata'una ma qutilu. Inda sun bi mu ai masifa da bata same su ba. To shikenan, hidayatul ayati. Al-masaibu samaratu dhunubi. Wa'annan musibu sakamakon zunubi ne. Kun ga maganan gaskiya. Muna cikin musibu. Gashi a alal akalli musibar da ta game kowa rashin ruwa. Go sakamakon zunubanmu ne. An taɓa zuwa a je a yi su roƙi Allah ba tuba ba. Sai an tuba tukuna. An yi wa'azi, an kaɗa mutane da wa'azi. An nuna ga abin da ya auku. Manyan ƙasa sun karkato. Sun karkato akan kaza, suna amru bil ma'rufi, gidajen caca a rufe. Wuraren giya a rufe. Gidajen karuwai a rufe. Sai a dinga jita-jita da ake abi a tabbatar da ce ga wani gida musamman ainihin waɗanda suke zina gidan matan aure ne. Wai masu zinan suke cewa matan aure sun fi tsafta. Abin da ake yayi kenan. An tsara gidan, a ƙofar gidan akwai dama mata masu reno. In tana da ya ta ci kwalliya to ta ba da yar ko ta ba da ɗan. Ita kuma ta wuce ta yi harkanta. Ita wannan ta iya reno. Kamar isha'atun da ake bazawa. To a bi a tabbatar, kai bai kamata ka ji isha'atu ka je kana neman ka gani ba. Ina me za ka yi? Zuciyarka ta ɓaci ne kawai. Amma su suna da damar nema su tambaya. Su tambaya, kai ba ma haka ba, sun fi kowa sani. Ba wasu inda mutum biyu suke face gwamnati na da wakili a wurin. Duk inda mutum biyu suka taru suna tattaunawa to wakili da wakilin gwamnati. Saboda kana suna da ilimin komai illa ba su ga dama aiki ba. To don haka musibu sakamakon zunubai ne. Sace-sace, kai ba ma sace-sace ba, rashin tarbiyyar ƴaƴanmu, rashin biyayyar ƴaƴanmu, malam laifi zunubai ne.
Matanmu babu jituwa tsakaninmu da su. Duk abin da muke so ba sa son shi, duk abin da suke so ba ma son shi. Wannan musifa sabon Allah ne. Yasa Allah ba mukan yi du'a Allahumma allif baina qulubina ba. Ka haɗa kawunan mu. To ai kenan watsewan kawunan da aka yi laifi muka yi wa Allah. To kuma tuba tukun. Ku dubo akwai nahar ko qala ta'ala min surati shura. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. To duk abin da ya same ku na musiba sakamakon ayyukan ku ne. Yadda kuke wa Allah kwalelen bauta gashi gashi kwa kaman kwaye masa sallah a watsi. Ko da sai da ce jama'a dan Allah idan kuka gaji ku dinga cire gajiya a sallah. Dan Allah ko dinga tsayawa mu.